والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis. Yau muna nawa ne ga watan Rabiul Awwal? 10. Yau 10 ne ga watan Rabiul Awwal, haka ne, a watan uku a cikin kalandar Musulunci, bayan hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1447, wanda ya dace da yau 3 ne ko? Haka ne ko? 3 ne ga watan tara, hijiran miladiya 2025. Ci gaba da karatu mana tafsirin Alkur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, satin da ya wuce mun tsaya ne a ƙarshen aya ta ɗari da nawa ne a rama?
23. 123.
Aya ta 123 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, wanda yau kuma shine darasinmu na 32 a cikin wannan sura, Suratul Baqara, wanda yau za mu tashi a farkon aya ta 124 insha Allah. Kafin haka akwai tambayoyi da aka rubuto, za a amsa kaɗan daga ciki. Mai tambaya na farko yana cewa dangane da mace wacce ta saba ganin al'ada kowane wata, sai ya koma yana zuwa wata 2, menene hukunci? Hukunci babu wani abu, ko da wata 3 ya koma babu matsala. Don hukuncin tsaye da ibada ko tsaye da sallah shine mace ta ga jinin al'ada. A kuma matan da suke al'ada a shekara ma sau ɗaya, ƙwarai da gaske lafiyarsu kalau kuma. Wanda wata rana muna lacca, mata sun tabbatar mana da haka. Kaga su ne ahalin abun aiko? Yawwa, ana samun wata 6, ana samun wata 3, ana samun kowane wata, akwai wanda kuma duk sati 2. To Allah bai halicci mutane duka iri ɗaya ba, amma a galabiya kamar wanda yake mafi rinjaye shine kowane wata. To saboda haka hukuncin ta babu komai insha Allah, matuƙar ba wani artificial wani abu ba ne ba. Ina fata an gane. Ba wani magunguna ta sha wanda ya hana jinin zuwa ba, wanda ba a yin wannan sai in akwai buƙata, kamar da malamai suka yi bayani.
Malam, misali kamar duk wata.
Na'am.
Misali watan da bai zo ba.
Na'am.
Kamar watan za ta ajiye sallah ko kuma ba?
Ba za ta je sallah ba. Ya ce wa in ta saba yi duk wata sai wani wata bai zo ba, ai shine hukuncin irin wannan matar kenan ai. Ba za ta ajiye sallah ba, za ta ci gaba da ibada ne har zuwa lokacin da jinin zai zo, wata 2 ne ko wata 3. Wannan ce menene hukuncin addu'a da wani yare a cikin sallah, bi mana ba Larabci ba kenan. Ina ga mun sha amsa tambayan nan a cikin karatu. Hukuncinsa shine halal. Malaman da suka ce haramun ne ba su da wani dalili. Na ji wani malami a garin ne ta babatu a gidan rediyo, amma bai kawo hujja ko guda ɗaya ba. An gane ko ya gama ɓata kan shi lokaci. Abinda waɗannan masu cewa haramun ɗin ne su suka ce kuma haramun ne huɗu ba da wani yare, huɗuban Juma'a. Akwai malamin da na ji ya ce duk huɗuban sallar Juma'a da aka yi huɗuba ba da Larabci ba, Juma'an babu ita. Kaga wannan shirme kawai, ba magana ba ce ba ta ilimi. Ko sai ya ce maka ai Annabi bai da kowane yare ba. To ko a hira ga yamina yaren da Annabi taɓa yi a hiran duniya ba, Annabi bai taɓa wani yare ba in ba Larabci ba. To sai in ce maka haramun ne ma a yi magana sai da Larabci, ba ma ibada ba. Annabi an haife shi ne a Makka, ya tashi a Makka shekaru 40, ya hijira yana ɗan shekara 53 zuwa Madina, a nan ya rayu, a nan ya rasu. Duk rayuwar shi a cikin Larabawa yi, duk tafiye-tafiyen shi Jaziratul Arab ne, duk yaƙe-yaƙen shi, tafiya mafi nisa shine zuwa Tabuka. Tabuka har yanzu tana cikin Saudi Arabia. Ina fata an gane, ita ce tafiya mafi nisa da yayi a da'awa. To amma har yanzu Tabukan ba ta fita a cikin ƙasan Saudi Arabia ba. Sannan tafiye-tafiye da yayi a lokacin kafin annabta na kasuwanci da babban shi, duka dai tsakanin Sham ne da ainihin Hijaz. To saboda haka Annabi bai huɗuba da Larabci ba saboda shi a da Hausa, dan da Laraba yake magana. Ya zo zai musu Farisanci ko Turanci? An gane ko? To shi yasa tunda mu ma a nan ba Larabci ake ji ba, dole ka mana magana da yaren da muke ji. Shi yasa abin da ake, akwai al-mahkum alaihi, wanda kake masa magana dan ya fahimce ka, ka masa da yaren da yake ji. Annabi duk wa'azin shi a da Larabci yayi. To sai mu ce haramun ne da Larabci. Kun fahimci wannan abin da kyau? Ya halatta a yi huɗuban Juma'a da kowane yare, da ainihin Hausa da Turanci da Yarbanci da Inyamuranci da Faransanci da duk yaren wannan mutanen. Sannan ya halatta addu'a da kowane irin yare. Abinda malami suka ce, idan kana jin Larabci shine an fi so kai da Larabci, saboda falalan da yaren ke da shi. Shine yaren Qur'ani, shine yaren hadisi, shine yaren da manzon Allah yayi alaihi salatu wassalam. Amma ga wanda bai jin Larabci, kada ya kuskura ma yayi. Dan shi Larabci da kayi kuskuren wasali, ma'ana zai canja. Wasali ɗaya zaka canja, ma'anan kuma sai ta canza. To aka yi da yaren da shi ka iya, ba za ka yi kuskure a wajen magana ba. Ko a cikin sujjada ne, halal ne. A lokacin da kake addu'a, da wa kake magana? Da Allah subhanahu wa ta'ala. To ba magana kake ba, hukuncin shi hukuncin ibada ne. An fahimci wannan abin da kyau? Shi yasa ko da malamanmu na Malikiya, in ka duba ko da a Ishimawi, a cewa suka yi makaruhi ne addu'a da wani yare, bil ajami, amma makaruhi suka ce, ba haramun ba. To wannan kuma fahimta mai littafin ne, amma waɗansu daga cikin malamai ba sa kan wannan fahimtan, kuma shine abin da fi dacewa da maslahan shari'a musulunci. Wannan ya ce, ka ce a cikin Muwaɗɗa Malik akwai hadisin qabdu, to a ina hadisin yake? Ka je ka duba Muwaɗɗan mana. Kafin ka rubuta tambayin sai ka duba Muwaɗɗa gaba ɗaya baka gani ba. Amma ka je ka duba Muwaɗɗa Malik a cikin Kitabus Sala, ka duba babin da ke magana kan kasrus salati fi safari, shine hadisi na 375 da hadisi na 376 a cikin Muwaɗɗa Malik. Ɗaya hadisin Imamu Malik, kala haddathani Malik an Abi Hazim. Abi Hazim shine Salamatu bin Abdurrahman, an Sahal bin Sa'd as-Sa'idi, Abul Abbas al-Ansari al-Madani al-Makhzumi. An gane ko? Yace kanan nasu yu'maruna. A ka'idan malaman hadisi, idan sahabi ya ce kanan nasu yu'maruna, sahabbai sun kasance ana umurtan su, wa ke ba su umarni? Annabi. Sai ce kanan nasu yu'maruna an yada'a ar-rajulu al-yad al-yumna ala dhira'ihi al-yusra fi salati. Shine a cikin Muwaɗɗa Malik. Yace an kasance ana umurtan sahabbai da idan ɗaya zai yi sallah ya ɗora hannun shi na dama akan zira'in shi na hagu, kuma sai ce fi salati. To me kenan? A cikin sallah. To dan uwa, wannan shine hadisin kuma a cikin Muwaɗɗa Malik. Ina jin mu amsa tambayan ko? Insha Allah. Allahumma amin. Muna kuma ƙara jaddadawa, aqidan da muke kai shine duk wanda ya sallah ya sadalu, sallan shi tayi. Ba mu taɓa cewa ba shi da sallah ba. Duk wanda ya sake hannu a sallah, sallar shi tayi. Amma wanne fi falala? Yanda annabi ya sallah alaihi salatu wassalam. Wannan sai ce, dan Allah malam, me hukuncin wanda ya ce shugaba azzalumi mai kashe mutane shi fi cancanta a zaɓa sama da Kirista adali? Wannan magana ce ta ilimi. To abu na farko shine ka'idan da muka sa a kanmu shine hudubanmu na Juma'a ko karatunmu na tafsiri ko na hadisi ko a ko'ina ba zai zama mimbarin siyasa ba. An fahimci wannan abin da kyau? Duk abin da za mu yi sai dai abin da karatu ne bi ta kai. Ba za mu ƙirƙiro maganar siyasa a wurin karatu ba. An fahimci wannan abin da kyau? Abin da kawai nake so mutane su gane shine muna faɗa kullum, demokuraɗiyya ba musulunci ba ne ba. Musan wannan abin da kyau. Fatan da muke, Allah ba mu shari'a musulunci. Amma duk wani system zalunci ne. Akwai wani malami da ya rubuta littafi, Muhammad bin Ibrahim bin Abdul Latif Alu Sheikh, shine mufti na Saudi Arabia, Allah mishi rahama. Ga littafi na littafi ne wanda ba shi da girma, sunan shi Tahkimul Qawanin.
Wannan wanda ya rubuta littafin nan, rasuwan shi yau shekara 58. Da rasuwan shi ma fa shekara 58. Ya rubuta Tahkimul Qawanin. Don ka karanta littafin nan zaka san cewa wannan system ɗin da muke kai ya yi hannun riga da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. A mu'amalance shi ne akan larura. Ina fata an gane. To idan ka gane haka, yaushe zaka zo kana faɗa da wani akan shi? Ko ka ce wanda bai zaɓi wani ba munafiki ne, ko kafiri ne, ko a zo a riƙe tauhidi, ai Muslim Muslim ticket. Wannan wallahi ba musulunci ba ne ba, kawai son zuciya ne. Kun fahimci wannan abin da kyau? To kuma ka'ida shine kar ka yi kowa biyayya a makance. Annabi ne ake biyayya a makance. Shi za ka rufe ido ne ka bi shi, ba inda za ka faɗa sai aljanna. Amma duk wani shugaba ka buɗe idonka, kar ka yadda ka rufe ido kana bi shi, rami zai jefa ka. Kun fahimci wannan abin da kyau? To wannan abun da muke nufi shine muna cikin fitina ne kawai. Malamanmu sun jarrabu da waɗansu ababe da suna bin 'yan demokaradiyya a makance, kuma suna ta faɗa da junansu, ana ta cin mutuncin juna. Wallahi wannan bala'i ne da ya faɗo mana. Muna fatan Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala, wanda kuma hakan suna zubar da mutuncinsu a wajen waɗanda suke abin da su. Allah ya raba mu da son zuciya. Akwai wani littafi da na yi ta nema har kusan magariba zan fito ban gan shi ba a cikin labirari na. A sunan littafin Ad-Demokratiyya. A Misira na sai littafin, yana cikin littattafai ne kuma na makara. In na tsaya nemo shi zan bata lokaci. Na so na zo da shi nuna ɗaliban ilimi, wani ne research akan demokuraɗiyya ya rubuta littafi, yi muwazana kuma tsakanin shari'a musulunci da demokuraɗiyya. Ina ga wani sati zan zo da littafin insha Allah, kamar yadda na zo da wannan. Ina ga za mu shiga karatu kai tsaye a maɗanci mintuna. Za mu tashi a farkon aya ta 124. Wa billahi tawfiq wa alaihi tukulan wala hawla wala quwwata illa billah. Mai Allah ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهدي الظالمين.
Ubangiji ya ce wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin. Ya kai wannan annabi mai girma sallallahu alaihi wasallam, ka ba su labari, shine wa iz, duk da aka kawo irin wannan ana kaddara masa ai wa zukur, ka ambata ka laburta musu, ya kai wannan annabi mai girma, lokacin da Ubangijin Ibrahim ya jarrabi shi Ibrahim ɗin. Malamai suka ce me yasa ba ce ba wa idhib talallahu Ibrahima, sai aka ce wa idhib tala Ibrahima rabbuhu, wanda a larabci maf'ulun bihi ne ke zuwa kafin ainihin fa'ili ne ke zuwa kafin maf'ulun bihi. Bi ma'ana daraba Zaidun Amran, kaga Zaidun shi ya duka, Amran shi aka duka. To ana kawo fa'ili ne sannan maf'ulun bihi. To sai aka ce Ibrahima rabbuhu, mabadin sunan Ubangiji ya fara zuwa sai aka fara kawo sunan Ibrahim. Sai malamai suka ce dalili shine ana so ne a yi idafan sunan Ibrahim zuwa ga Ubangijin shi saboda a girmama shi, kama ce Abdullahi, an jingina Abdu zuwa ga Allahu saboda girmama Abdu ɗin. Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Ilah, duk lokacin da aka jingina sunan wani zuwa ga Allah to an girmama wannan abun ne. Yasa ake cewa Baitullahi, ɗakin Allah. Ina fata an gane. Masajidallahi, masallatan Allah. Duk abin da aka jingina shi zuwa ga Allah to girmama wannan abun ake. To sai ana aka ce an faɗi haka ne saboda girmama shi Ibrahim. Allah ya jarrabi Ibrahim bi kalimatin, da waɗansu kalmomi, fa atammahunna, sai ya cika su. Malamai suka ce wani kalmomi ne Allah ya jarrabi Annabi Ibrahim da shi? Malamai sun ta kawo maganganu masu tarin yawa dangane da waɗannan kalmomi. Idan ka tattara su a dunkule sai ka ce shine al'amru wan nahyi, umarni da hani. Allah ya ce mishi aikata kaza, ya aikata, bar kaza, ya bari. Ba taɓa ce mishi ya aikata wani abu ba face ya aikata shi, ba taɓa hana shi wani abu ba face ya bar wannan abu. Shi yasa aka ce kalimatin ɗin nan Dama kalmomi guda biyu ne: akwai kalimatullahi qadariyya alkauniyya, akwai kuma kalimatullahi shar'iyya. Akwai kalmomin Allah na kaddara abubuwa, akwai kalmomin Allah kuma na shari'a. To wannan kalmomin Allah na shari'a ake nufi. Yasa Allah yake cewa wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, ya kuma ce wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitina. To akwai kalmomin Allah na kaddara abubuwa, yanda ya tsara duniya za ta tafi da duk abin da ke cikinta. Akwai kuma kalmomin shi na dokoki, yi na yi bari na bari. To a nan kalmomin da ake nufi kalmomin shari'a. Daga cikin kalmomi da malamai suka ce akwai, Ibn Kasir a cikin tafsirin shi ya kama maganganu masu yawan gaske. Waɗansu malamai sun ce kalmomin da ake nufi su ne abin da shafi tsarki ko tsafta. Akwai guda biyar wanda suna alaƙa ne da kan mutum, akwai guda biyar suna alaƙa da gangan jiki. Malamai suka ce kalmomin da Allah ya gaya mishi wanda suke alaƙa da kai, a ciki akwai aswaki, akwai kurkuren baki, akwai shakar ruwa a hanci, akwai kasu shari, ainihin aski gashin baki, sannan kuma ainihin abu na biyar shine ainihin aski. To waɗannan ababe malamai suka ce su ne ababe guda biyar waɗanda suke alaƙa da kai. Duk Allah ya ce aikata kaza ya aikata, aikata wannan ya aikata, wanda kafin shi ba a gaya wani annabi irin wannan ba. Akwai guda biyar ko suna alaƙa ne da gangan jiki. Daga ciki akwai natful ibti, shine aske gashin hamata. A ciki akwai aske ainihin gashin gaba, akwai yanke ainihin a kumba, farce kenan. Haka malamai suka lissafo su. Wato akwai kuma abin da ya shafi a tsarki a lokacin da mutum ya fi tsari ko bayan gida. A wata ruwaya aka ƙara da gasul barajin, shine wanke duk wurin da yake akwai matsi a wurin, kaman mahaɗa na cinya ko kuma abin da ya shafi gwiwa da irin abin nan nan na hannun mutum, duk ana kiransu da gasul baraji. Shi yasa ko wurin alwala a lokacin sanyi ake so mutum ya wanke nan shi sosai, dan ta yiwu ruwa ba zai shiga wurin ba. To a taƙaice waɗannan sun aka ce kalmomin da aka umarce shi da shi. Wasu malamai suka ce a'a, abin da aka umarci Annabi Ibrahim da shi suna cikin wannan sura, Suratul Baqara da kuma Suratul Hajji. An umarce shi da gina ɗakin Ka'aba, kuma ya gina. An umarce shi da yin addu'a ne yin shela a zo aikin hajji, kuma ya yi. An umarce shi da tsarkake ɗakin Ka'aba ɗin, duk abin da aka ce mishi ya aikata. Ibn Abu Hatim a cikin tafsirin shi ya kawo asar daga Hassan al-Basri, Allah ƙara masa rahama. Shi kuma yake cewa daga cikin kalmomin da Allah ya jarrabe Ibrahim da shi, ya ce ya jarrabe shi da alkaukab, saboda inda ya tashi akwai masu bautan taurari. Aka jarrabe shi da waɗannan mutanen. Haka ya haƙuri, ya nuna musu tashi ba zai bauta wa taurari ba. Aka jarrabe shi da bautan wata, haka ya haƙuri, ya fita a cikinsu bai bauta wata ba. Aka jarrabe shi da bautan rana, haka ya haƙuri, bai ainihin yi muwafaka da su ba, kuma bai bautar rana ba. Ya ce inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardi hanifa. To kaga wannan duka yana cikin jarrabawa. Kuma a cikin masu bautan nan akwai mahaifin shi. Kaga ai karewan jarrabawa kenan. Baban shi na kafirce kuma shi yana adawa da wannan abu. Daga cikin abin da aka jarrabe shi da shi, malamai suka ce akwai hijira. Daga Iraki aka ce koma Sham, ya koma Sham. Daga Sham aka ce tafi Hijaz, Saudi Arabia ce yanzu kenan. Ya je wurin ya zauna. An jarrabe shi da ɗan shi, ya zauna shekara wajen 120 babu aihuwa. Matar ta haihu, aka ce ka ɗau matan da jaririn ka kai su jeji ka ajiye su. Ku kalli fa yadda ka kalli girman abun, ka kwatanta shi da kanka. Ka yi shekara da shekaru da mata ba haihuwa, kuma an samu haihuwa da ƙyar. Sai Allah ce to ka ɗauki matar da jaririn ka kai su cikin dokar daji ka ajiye su. A lokacin Makkan jeji ne, babu kowa, sai duwatsu kawai. Aka ce ajiye su a nan kuma ka kama hanya ka tafi. Ya ɗauko su tun daga Sham ya kawo su Hijaz, ya ajiye su a nan inda Ka'aba take a yanzu. A wannan wurin ya juya zai tafi. Da ya kama hanya sai matan ta fahimci wannan fa tafiya yi. Ta ce ina za ka je? Ubangijinka ne umarce ka ka kawo ma nan? Ya ce mata eh. Ta ce je ka.
Ta ce Ubangiji ba zai wulaƙanta mu ba. Kaga wannan jarrabawa ce. Sannan bayan ɗan kuma ya girma, ya kai lokacin da zai taimake shi, aka ce to ka yanka shi. Kaga wannan duk jarrabawa ne. Ya kira ɗa ya ce to fa Allah ce na yanka ka. Ya abati if'al ma tu'mar. Ya ce baba, me kake jira? Zartar da abin da Allah ce ka aikata. Satajiduni insha Allah minas sabirina. Za ka same ni cikin masu haƙuri. Kaga ɗa mai albarka kenan. Uban shi ba shi umarni kuma yi bi. Dan ba sabon Allah ba ne ba. Bai ce ba wannan ya saba dokan ƙasa saboda tsaban Yahudanci. Ina fata an gane. Wannan taɓewa ne kuma halaka ce, kuma kafirci ne, ba hanyar Allah ba ne ba. Ko kuma ka ga mutum yana gani yanzu shi ya gane, babansa ne bai gane ba. Ka sa akwai irin waɗannan yara. Yanzu shi baban shi mutanen da ne. A yanzu shi ya yi boko, ya waye, ya san turanci ciki da bai, ya fahimta. Yanzu baban ne bai fahimta ba, bari ya fahimtar da shi. A shi bai ce baba mafarkin kan nan ba gaskiya ba ne ba. Ya abati if'al ma tu'mar, ya baba aikata abin da aka ce ka aikata. Allah ce falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadaynahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. To kaga duk wannan jarrabawa ne. Sannan bayan an gama wannan, an umarce shi da ya shiga cikin Misra, ya sake fitowa, sai ya kai shekara 80 a haife, Allah ce kuma kai kaciya. Saboda daga kan shi aka fara shar'anta kaciya cikin addinin musulunci. Da babu kaciya cikin shari'ar musulunci. Annabi Ibrahim shine farkon wanda ya kaciya, kuma shi ya kanshi yana ɗan shekara 80. Wannan duk ba haƙuri ba ne ba. Yana ɗan shekara 80, hadisi na cikin Bukhari da Muslim, annabi ba da labari, ya ce ikhtatana Ibrahimu, ya ce Annabi Ibrahim ya yi wa kansa kaciya, wai ibnu 80 sana, yana ɗan shekara 80. Hadisi ingantacce. To kaga wannan duk jarrabawa ne, su ne kalimatin ɗin da Allah ke nufi. Ke sa Allah ce fa atammahunna, gaba ɗaya ya cika su ala wajhi kamal, cikakken kuma cikawa. Ke sa Allah da kanshi ba da labari, ya ce am lam yunabba'a bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa. Yace da Ibrahim wanda ya cika komai. Duk abin da Allah ya ce to shi nan shi ne 100 bisa 100, bai taɓa yin 99 ba. Duk abin da Ibrahim ya yi 100 bisa 100 yake yin shi. Yasa Allah ce fa atammahunna. Malaman larabci suka ce da Allah ce wa ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin, ya ce fa atammahunna, bai ce ba wa atammahunna, sai kawo fa'u. Saboda me? A nuna maka gaggawan zartar da umarni. Da an ce aikata kawai sai ya aikata, kuma ya kawo shi a cikakken aikatawa. Bayan ya gama waɗannan abubuwan, ƙala, sai Allah ce da shi inni ja'iluka lin-nasi imama. Saboda dukkanin sharuɗa a cika su, duk wani assignment da aka bashi ya ci, kuma yana samun maki 100 bisa 100. Sai ce inni ja'iluka lin-nasi imaman, ni mai sanya ka ne ka zamo shugaba ga mutane. Allah bai ce ba aj'aluka, sai ce ja'iluka, domin ismul fa'il ya fi fi'ili ƙarfi. In aka ce qama Zaidun da kuma Zaidun qa'imun, to Zaidun qa'imun ya fi qama Zaidun ƙarfi. Ina fata an gane. Aka ce inni ja'iluka, tabbas ni mai sanya ka ne, linnasi imaman, ka zamo shugaba ga mutane. Malamai suka ce me yasa Allah bai ce ba rasulan, ya ce imaman? Saboda shi zai zamo shugaba ne har tashin duniya. To idan rasulan ne akwai matsala. Rasulan iya mutanen shi ne waɗanda ya rayu da su. Amma in Allah aiko wani manzo, to wannan manzon shine rasul na wannan zamani, amma shi zai zamo imaman har tashin duniya. Yasa annabi kullum ke bugan ƙirji yana koyi da shi. Yasa ce qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin dinan qiyaman millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Yace kul, ka ce da su, innani hadani rabbi, Ubangiji na kan ya shirye da ni, ila siratin mustaqimin, zuwa ga wani irin hanya mai kakke wanda babu karkata a cikin shi, dinan qiyaman millata Ibrahim hanifa. Komai sai a ce millata Ibrahim hanifa. Yasa Allah ya umarci manzon Allah duk matsayin shi, thumma auhayna ilayka an tabi millata Ibrahim hanifa. Sannan muka maka wahayi ka bi millan Annabi Ibrahim, ka bi irin tafarkin da ya bi, irin addinin da ya bi, irin sab ya sanya shi imama.
Shine inni ja'iluka lin-nasi imama, na sanya ka ka zamo imaman, shugaba ga mutane. Kala, sai ya ce, wa min zurriyati, ya Allah, har da zuriyata, da ni da ƴaƴana da jikokina, kowa ma haka zai zamo? Kala, Allah ce, la yanalu ahdi zalimin, azzalumai kan ba sa samun kyautata. To me yasa Allah ya gaya mishi haka? Shi an bashi wani albishir, zan sanya haka zamo imaman, shugaba ga mutane. Sai ya ce wa min zurriyati, har ma da zuriyata, kowa zai samu irin wannan matsayin. Saboda me? Babu abin da kake so wani ya fi ka a duniya akan wannan abin sai ɗanka. Duk wani sarki so ke ɗan shi ya sarauta mahaifi shi, shine burin kowane sarki. Duk wani malami so ke ɗan shi fi shi karatu. Haka ne ko ba haka ba? Duk wani mutumin kirki so ke ɗan shi fi shi zama wannan mutumin kirki. To shi yasa shi ma sai ya ce wannan matsayin da aka bashi zai tsaya ne akan shi ko kuma min zurriyati, yana roƙon ƴaƴan shi da jikokin shi ma su shiga ciki. Ƙala, Allah sai ya ce, la yanalu ahadu zalimina, azzalumai kan ba za su samu kyautata ba. Saboda me? Saboda shi Annabi Ibrahim, kamar yadda muka faɗa, saboda ababe da yi, Allah ya bashi zuriya masu yawan gaske. Ya ce wa barakana alaihi wa ala Ishaqa, ya ce me? Wa min zurriyatihima muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin. A cikin zuriyar tashi akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. Haka Allah ya tsara duniya. Ai Qurayshawa suna cikin zuriyar Annabi Ibrahim. An gane ko? A cikin sa akwai kafirai, sun ƙi su musulunta. Abu Lahabin ba Qurayshi ne, babban annabi ne ba. Da Abu Lahab da baban annabi ubansu ɗaya, ba wai dangin nesa ba ne ba, dangi ne na kusa. Da Abu Lahab da Abdullahi duk yayin Abdul Muttalib ne, amma kullun tsire mishi ake, tabbare da Abi Lahabin wa tabba. Duk tawilin ka ba kai zaka ce ba shi ake nufi ba, ko ba haka ba? To shi yasa sai Allah ya ce da annabi ainihin Ibrahim, la yanalu ahdi zalimina, azzalumai kan ba za su samu wannan baiwar tawa ba, ba zan yi wannan kyauta ba ga duk wanda ya zamo azzalumi. Sai Allah ya ce ne.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Allah ce wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nas, ka ba su labari ya kai wannan annabi mai girma sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da muka sanya ɗakin Ka'aba ya zama masabatan lin-nasi, wurin kai kawo ga mutane, wurin taruwan mutane. Masaba daga saba yusubu ne, ay raja'a yarji'u, wurin kaiwa da komowa, ko ya zama masabatan ay mujamma'an, wurin taruwa. Duka yana ɗaukan kowane ma'ana. Ko ka ce an sanya ɗakin Ka'aba ya zamto wurin taruwan mutane, ko kuma wurin da mutane ke kaiwa su komo. Babu inda ake kaiwa a komo a duniya kamar wannan wurin. Ina fata an gane. Duk wanda ya je kuma so yake koma, sai dai talauci ya hana shi koma ko rashin imani. An gane ko? Amma saboda darajar wannan wurin, ba ana nufin fa wanda bai koma ba wai ba shi da imani ba ne ba. Ina fata an gane. A zaka ji kana sha'awan zuwa, amma kila ko wasu dalilai da sun hana ka zuwa. Daga cikin dalilan watakila akwai rashin lafiya, akwai ka sauke farali, yanzu akwai wasu faralin da kake so ka sauke a gida. Ku fahimci wannan abin da kyau, shi ma ya halatta. Kana da waɗansu ababen da ka sa a gaba a gida, wannan tafiye-tafiyen zai yanke maka su, ya halatta ka sa ka yi wannan, matuƙar ka sauke wannan faralin. Shehu Usman bin Fodiyo bai taɓa aikin hajji ba har ya rasu. Kusan wannan abin da kyau. Shehu Dan Fodiyo yana ɗan shekara 9, a shekara 19, ya ce da mahaifin shi yana so zai tafi aikin hajji, zai bi tawaga da suke tafiya. Mahaifin shi ce ba za ka tafi ba, ina da wani target a kanka, ka tsaya ka ci gaba da karatu. A lokacin fa yana ɗan shekara 19, kusan samun mai karatu irin shi kuma yana da wahala.
A lokacin da mahaifin ya hana shi tafiya, shi ne ya rubuta baitin shi na Daliya. In kana jin baitin Daliya na Ɗan Fodiyo, ya rubuta baitin yana ɗan shekara 19. Ya ce, "Hal li masirun nahwa Taibata musri'an li azura qabra Hashimi Muhammad." Ya ce, "Lamma fasha rajahu fi aknafiha wa taqammasha al-hujjaj nahwa Muhammadi." Haka ya dinga rera baitin yana dalu, dalu, duk ƙarshen dalu ne. Har sai da ya je ƙarshen baitin. To amma a ƙarshe bayan mahaifin ya rasu, ya girma wurin ɗan shekara 30, sai ce bari ya tafi. Yana tafiya da je Agadas, a nan ya haɗu da Shehu Jibrila. Sai ya zamo shi kuma babban malamin hadisi ne. Da ya sauka a gidan shi akan zai kwana ya huta ya ci gaba da tafiya, sai suka dinga tattauna masail na ilimi. Sai shi ya gane wannan babban malami ne, shi ma ya gane wannan yaron babban malami ne. To amma sai shi ya fahimci cewa Shehu Ɗan Fodiyo akwai ɗariƙanci a tare da shi, dan ɗariƙan Kadiriya yake. Kun fahimci wannan abin da kyau? Shi kuma Shehu Jibril Ahlus Sunna ne. Sai ya ce Shehu Ɗan Fodiyo, to kaɗan ya da zango mana mu ɗan ƙari juna ilimi. Sai ce mu sa Sahihul Bukhari. Da aka sa Sahihul Bukhari, kafin a fita a Kitabul Imani, Shehu ya gane ɗariƙan na kuskure. Sai ya ce to fa shi aikin hajjin na ya fasa tafiya, barnan da ake a gida shi zai koma gyara. Ce ana shirka, ana bidiya, ana tsafe-tsafe. Ya ce ina, abin da zai a gida fi aikin hajjin ma da zai ci. Dalilin dawowar shi kenan. Ke da so karanta Sahihul Bukhari gaba ɗayan shi, sannan ya dawo gida. Shi yasa yake alfahari da wannan malami har ya bar duniya. Yace in qila fiyya bi husni dhanni ma qila fa mawjatun ana min amwaji Jibrila. Yace idan kuna faɗan abun alkhairi game da ni da tarin ilimi na, to ni ɗigo ne daga cikin tekun Jibrilu. Wannan malami kenan, Shehu Jibrila. To abin da nake so na kai gare shi shine wuri ne da ko da kana son zuwa, idan kana da wani ababen da suke da muhimmanci, babu laifi ka tsaya kai. Kun gane wannan abin da kyau? Amma a ce ka ki ka sauke farali, to wannan kuma ka sai a tuhumi imanin mutum. Allah ya sanya Ka'aba ya zama masabatan linnasi, wurin taruwan mutane ko wurin da ake kaiwa a komo, wa amnan, kuma ya sanya shi zama amintaccen wuri. Shi yasa Zaid bin Aslam, Abdurrahman bin Zaid bin Aslam yake cewa daga cikin amincin da ke wannan wurin tun a lokacin jahiliya, za ka ga mutumin da ya kashe mahaifinka a Ka'aba ba za ka iya taɓa shi ba, saboda girman wurin da ake gani. Za ka ga mutumin da ya kashe wanka ko ƙaninka, babu daman ka taɓa shi, saboda me? Allah ce wa amnan wa man dakhalahu kana aminan. Duk wanda ya shiga wannan wurin fa aminuhu, ku amintar da shi. To tun a jahiliya ana girmama wannan wurin. Amma a yau 'yan Najeriya fa suna yankan aljihu ana ɗawafi. Kana ɗawafi sai a ma sata. Kuma ko in kai rantsuwa kar kai kuskure, mutanen mu ne suke wannan abu. Akwai wanda abin da ke kai shi ma ya barna, abin da ya kashe kafin ya dawo biya mai da shi. Za ka yi mamaki rashin imanin mutanen mu, Allah sauwaƙe. Wa amnan, Allah ce awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa takhatafu an-nasu min hawlihim afa bil batil yu'minun wa bi ni'matillahi yakfurun. Yace shin ba ku gani ba, anna ja'alna haraman, mun sanya haramin ainihin Makka ya zama aminan, amintacce. Amma fa wa takhatafu an-nasu min hawlihim, gefe gefen Makkan kuma ana kashe mutane, ana ƙwace, ana fyaɗe, ana fashi, ana komai, ana fisge mutane, amma wannan wurin amina. In ba Allah ba zai shirya wannan abun? Duk abin da za a yi banda wannan wurin. Shi yasa na daga cikin aminan da Allah sa a ɗakin Ka'aba, na daga cikin abun mamaki da ke wannan wurin. Ka je karanta tarihi, Turawan Burtaniya da na Faransa da Germany da Holland da duk waɗanda suka yi yawo a duniya suna mulkin mallaka, ba su taɓa kama Makka da Madina ba. Ya zama yana ƙarƙashin mulkinsu, ba su ma je inda wurin yake ba. Suka gama yawonsu a duniya, ba su kai wannan wurin ba. Saboda me? Allah ja'alna haraman amina. Allah ya amintar da wannan wurin. Yasa ko Dujjal in ya zo ba zai shiga wannan wurin ba. Zai shiga ko ina a duniya, amma ba zai shiga Makka ba, zai shiga Madina. Zai zo har Jidda, sai ya wani waje kuma. Amma Makka da Madina bai sai shiga ba. Inda yake haram ne, hududul haram ɗin nan, da ya zo zai ga mala'iku sun kewaye garin. Sai Sheka a guje. Kila su ma Burtaniya mala'iku suka gani da Faransa. Allah ne ya tsara haka, yake cewa ja'alna haraman aminan. To sai ce masabatan linnasi, wurin kai kawo ne na mutane, wa amnan, kuma da aminci. Sai ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Akwai kira'an wattakhadhu min maqami Ibrahim musalla. Idan ka ɗauki kira'an farko, wattakhidhu shine kuriki maqamu Ibrahim a matsayin wurin sallah. In ka ɗauki kuma wattakhadhu shine sun riki maqamu Ibrahim a wurin sallah. Wannan shi umarni ne, wannan kuma already masu riga sun aikata haka. Maqamu Ibrahim wani dutse ne wanda a lokacin da ake sabunta ginin ɗakin Ka'aba, Annabi Ibrahim da ɗanshi Ismail, to da ɗakin ya yi tsayi, sai shi ya ɗauko dutse ya kawo mishi ya hau, shi yana miƙo mishi, shi kuma yana ainihin ci gaba da gini. To saboda mu'jiza ta annabta, sai da tafin kafan shi ya bayyana akan wannan dutsen. Annabawa suna da wannan mu'jiza ɗin, su yi tafiya akan dutse tafin kafan sai fita. To sai kasance dutsen yana manne da jikin ɗakin Ka'aba tun daga lokacin Annabi Ibrahim har lokacin manzan Allah alaihi salatu wassalam. Dutsen a jikin ɗakin Ka'aba yake. Haka annabi ya rasu ya bar shi, haka Sayyidina Abubakar ya mulki ya bar shi, sai lokacin Sayyidina Umar sai ce a janye shi daga jikin ɗakin Ka'aba a dawo da shi gefe. Shi na inda yake a yanzu nan, Sayyidina Umar ya ajiye shi a wurin. An gane ko? To sai malamai suka ce, me yasa Umar ya haka? Sannan hakan daidai ne ko kuskure? Malamai suka ce daidai ne. Me yasa yayi? Allah ne kaddar haka za a yi. Ina fata an gane. Haka Allah ya ga dama. Allah ya hukunta cewa za ka zauna a nan shekara 1000 kaza, sannan za a dawo da kai nan ka ci gaba da zama har tashin duniya. Haka Allah ya rubuta abu tun fil azal. Abu na biyu, Sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Ali, waɗannan mutane guda huɗu suna da izini daga Annabi Rahama alaihi salatu wassalam. Yake ta alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa ar-rashidin. Sune Abubakar, Umar, Usman, Aliyu. Idan suka yi abu, sahabbai duka suka yi musu muwafaka, suka goyi bayan su, abun ya zama shari'a. To Sayyidina Umar lokacin da ya ce a ɗauke dutsen daga nan a dawo da shi nan, ba samu sahabi ɗaya ba da ce bai yadda ba. Kaf sahabbai sun goyi bayan shi. Wace hikima ta sa aka yi? Allah ne ya ce aka za ina fatan fahimci wannan abin da kyau. Shi yasa a ƙarshe ma da tafiya ta tafiya, hukumomin Saudiya suka ainihin rufe shi, suka saka shi a cikin gilas. In ka leka za ka gani. Aka ce daga cikin dalilai wannan abun, saboda mutane sun fara shirka a wurin, za su ana shafawa, ana shashafawa a ciki. To sai aka sa wannan gilasin aka rufe shi. Amma fa duk da haka, ga yana cikin gilas, ga askar suna tsaye ana shafa gilasin kuma tabarrukan. Allah sauwaki. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Idan muka ɗauki kira'an wattakhadhu, sun riƙe maqamu Ibrahim a matsayin wurin sallah. In kuma muka ɗauki umarni wattakhidhu, ku riƙi maqamu Ibrahim a matsayin wurin sallah, ya tabbata a cikin Sahih Bukhari. A lokacin da annabi ya zo aikin hajji, hajjin bankwana, sai na Umar ya ba da shawarar cewa me zai hana mu dinga nafila raka'a biyu a nan? Allah sai ya sauko da umarni ya gaya annabi, wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, ku riƙe maqamu Ibrahim a matsayin wurin nafila. Yasa hadisin Jabir ya ce annabi ya dawafi sau bakwai a ɗakin Ka'aba, sai ya zo ya nafila raka'a biyu bayan maqamu Ibrahim, sai ya zama shari'a da shawarar Sayyidina Umar dan Khattab, Allah kara masa yadda. Allah ya ce wa ahidina, mun yi wahayi, ila Ibrahima, zuwa ga annabi Ibrahima, wa Isma'ila, da ɗan shi Isma'il, an tahira baitiya, ta ku tsarkake ɗaki na, li ta'ifina, ga masu ɗawafi, wal akifina, ga masu itikafi, war ruk'i sujud, da kuma masu ruku'u da masu ainihin sujjada. A nan Allah ce wa ahidina ila Ibrahima. Kun san ila harafi ne na jarra, haka ne ko? Mabaniyu la mahalla lahu min al-i'rabi. To shi kuma harafin jarra duk inda ya shiga suna yana mishi kasra ne, zai zama majrurun ne bi ila. Amma sai aka ce Ibrahima madadin Ibrahimi, saboda me? Saboda Ibrahima akwai ajamiya a cikin shi. Sai ka ce Ibrahima ismun ne majrurun bi ila wa alamat jarrihi al-fatha li'annahu mamnu'un min as-sarf.
Wal mani'u min as-sarfi al-ajamiyya wal alamiyya. Shikenan al-irabi za a baka 100 bisa 100 ko a jarrabawa ne. Haka Isma'ila ba za ka ce ba Isma'ili, saboda akwai ajamiya da kuma ainihin alamiya. Na musu wahayi su biyun nan an tahira baitiya, su tsarkake ɗaki na, bi ta'ifina, malami suka ce ga masu zuwa hajji da umra, baƙi kenan, wal akifina, ga mazauna Makka, war ruka'i sujud, da kuma arrukka jami ne na raki'un. Haka as-sujudu masdar ne, yana zuwa kuma da ma'anan jami'i, kamar dai yake da sujjad. Yana fata gani sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. To a nan sai malami suka ce in ka duba an ce lil ta'ifina wal akifina war ruka'i, ba je was sujudu, sai aka ce war ruka'i sujudu. Saboda me? Suka ce da ruku'u da sujjada duk aiki ne a cikin sallah. Idan ka ce war ruka'i was sujjadi, ya zama abu daban-daban kenan. Na abin da ake nufi wal musallina shine ma'ana war ruka'i sujud. Ana nufin da masu yin sallah a tsarkake Ka'aba. Tsarki kala biyu, tsarki hissi da ma'anawi. Tsarki hissi shine kar a bar datti a cikin Ka'aba, yasa kullum ake share Ka'aba. Ma'aikata ne aikin su kawai goge wannan wurin, duk wani datti ba a so a gan shi a wannan wurin. Sannan kuma akwai ainihin ma'anawi, kar a yi shirka a wannan wurin, kar a yi bid'a, da duk wannan datti ne, kazanta ne. Amma za ka ga a Ka'aba wasu suna shirka, kaga wani da layin shi da guraye yana so sai ya wani abu a wurin, yana rigima da aska, shi nan aka ce ya tsaya, e nan zai abu kaza. Duk wannan shirka ne. To shi yasa Allah ya ce a tsarkake Ka'aba daga datti na zahiri da kuma datti na ma'ana, shine shirka kuma shine bid'a. Saboda laifin yin shirka a Ka'aba ko bid'a cikin Ka'aba, girman shi ya fi yin shi a wannan masallaci ko a masallacin kowane gari, saboda alfarma da girman wannan wurin. Yin ta ko ina haramun ne, amma haramcin na girmama kuma a can. Allah ya kiyaye. Sai Allah ya ce:
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Ayan da muka karanta da Allah ce li ta'ifina wal akifina war ruk'i sujud, muka ci ana nufin masallata. Malaman fiqh suna tattaunawa da dawafi da sallah wanne fi falala a ɗakin Ka'aba. Idan ka je, wanne ya kamata ka yawaita, yawan sallan nafila ko kuma yawan dawafi? Kun fahimci tambayar? Duk lokacin da Allah kai ka wannan wurin hajji ko umra, dawafi ya kamata ka yawaita ko kuma sallolin nafila? Dawafi. Saboda na? Idan ka ce babu shi a garinku, sai a ce ai Ka'aba ma babu shi a garinku. Domin ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, ruwaya ce ta Imam Ahmad ibn Hanbal da Ibn Majah, daga babban sahabi Jabir dan Abdullahi, ya ce annabi ya ce salatun fil masjidil haram afdalu min 100,000 salatin fi ma siwahu. Sallah a cikin masallacin haramin Makka yana da falala sama da sallah 100,000 a wani masallacin da ba wannan ba. To ina za ka samu wannan kuma? Ai tun daga malamai sun yi saɓani, akwai abin da ya sa suka ruɗe. Ba haka kawai ba ne ba. Wato falalan sallan suke kalla, ba normal sallah bace ba, ba irin sallan garin ku ba ne. Idan kai sallah raka'a biyu a nan masallacin ko a kowane masallaci a duniya, in banda masallacin Madina, banda masallacin Kudus, suna da wani miza na daban. Amma masallacin haramin Makka, in kai raka'a ɗaya daidai ke da raka'a 100,000. Idan kai raka'a biyu ya zama 200,000.
Kun gane ko? Ruku'u ɗaya ruku'u 100,000 ne, sujjada biyu nan sujjada 200,000 ne. Shi yasa malamai suka yi saɓani, suka ce to idan na je na yawaita wannan wanda shi ma babu shi a garinmu, ko na yawaita wancan wanda shi ma babu shi a garinmu. Shi kuma ɗawafi, hadisi ya tabbata daga manzo alaihi salatu wassalam. Wancan hadisin da na karanta hadisi ne ingantacce. Ibn Hajar ya ce rijaluhu thiqatun. Imamul Albani ya kashi a cikin Irwaul Ghalil, ya ce hadisi ne mai kyau. Imamu Tirmizi ya fi da hadisi a cikin Jami'u Tirmizi daga babban sahabi Abdullahi dan Umar, Allah kara masa yadda. Yace annabi ya faɗa cikin wannan hadisi, man tafa bi hadhal baiti usbu'an, duk wanda ya dawafi a wannan ɗakin usbu'an. Me usbu'an? Usbu'an sai ka fassara shi a sati. Al usbu da larabci ba sati ba ne ba, amma ai sati kwana 7 ne. Sai suka ce ana nufin sab'atu ashwaqin, kewayawa sau bakwai. Annabi ce duk wanda ya kewaye ɗakin nan sau bakwai, kana ka itki raqaba, ladan shi kamar wanda yanta baiwa ne, yanta baiwa. Sannan sai ce la yadau qadamahu wala yarfa ukhra, ba za ka ajiye kafanka ba ko ka ɗaga ɗaya duk kewaya wanda kake ɗin nan, illa hatta Allahu anhu khati'atahu wa kutiba lahu hasana wa kataba lahu hasana. Face Allah ya ainihin kankare maka zunubi ya kuma rubuta maka lada. Idan kana tsawafin da kayi haka an share zunubi, da ka ɗaga an rubuta lada har ka gama kewaya sau bakwai. Idan ka gama kuma bayan wannan za a baka ladan wanda yanta baiwa. Sai malamai suka ce ka to wanne za a yi ne ka? Ya ce ya ruɗe. To sai malamai suka ce ga wanda yake mazaunin Makka ne yawaita ainihin nafilfili, ga wanda yake bako ne yawaita ɗawafi, amma kare kuskura ya rasa sallan farilla kuma a wurin. Sallan farilla kan ka tabbata duk azhar ɗinka azhar 100,000 ce, haka la'asar, haka magariba, haka isha, haka asuba. Suka ce sallan farilla kar ka kuskura garin ɗawafi kar sallan farilla. Ke sa idan ana sallan asham za ga wasu suna ɗawafi, su ba sa sallan asham ne, su ɗawafin nan shine asham ɗinsu akan wannan fatawan su. Ke sa Shak bin Bas, Allah mishi rahama, ya ce lallai fa baki kan su yawaita ɗawafi. Ke sa malaman mu na fiqhin ka duba su Izziya da sala abin da suke magana kenan, a yawaita ɗawafi in kai bako ne. Amma dan Makka kan shi tun dan gida ne, ya duk abin da ya ga dama. Ina fatan dan kayan nasu ne, amma kayan ka tafi kila ba za ka ƙara dawowa ba, za a cire subsidy. Allah sai ya ce wal akifina war ruk'i sujud. Wa idh qala Ibrahim, ya ce lokacin da Annabi Ibrahim ya ce ka ba su labari a lokacin da shi Annabi Ibrahim ya ce rabbi ja'al hadha baladan aminan, ya Ubangiji ka sanya wannan garin na Makka ya zamo gari amintacce, warzuq ahlahu min ath-thamarati. Kaga da ya ce rabbi ja'al, kaga ij'al fi'li ne amri, hadha maf'ulun bihi ne mansubun, baladan maf'ulun Thani, amina ya zama na'at. To amma in ka tafi suratu Ibrahim sai ce rabbi ja'al hadha balada aminan, can an kawo alifin da lamu. Malamai suka ce saboda me nan hadha baladan amina, a can hadha balada amina? Malamai suke maganganu kaman guda uku. Magana na farko, Imam Arrazi yake cewa, wanda malamai da dama na tafsiri sun yi irin wannan magana, amma magana ce mai rauni. Suka ce wai lokacin da ya wannan addu'an ta Bakara, haza baladan aminan, a lokacin Makkan jeji ne, bai zamo gari ba, kawai sai duwatsu. Amma suratu Ibrahim da ya ce hazal balada aminan, ya ka alifin da laman na ma'arifa, Makkan ta zama gari. Da ya ƙara dawowa ne sai wannan addu'a. Ai wannan addu'an lokacin da ya ajiye matansa da ɗan shi zai tafi. Hazal balada aminan, bayan ya dawo wurin ya zamo gari, saboda za ka samu ruwan Zamzam a wurin, masu wucewa 'yan kasuwa suka dinga ainihin yada zango a wurin saboda an samu ruwa a wurin. Ana wannan har wurin sai ya zamo gari, aka fara gine-gine, ana ainihin gina gidaje. Malamai suka ce wannan maganar tana da rauni saboda me? Suka ce dalili shine suratul Baqara da Ibrahim wacce ta fara zuwa? Suratul Ibrahim ne. To da ya kamata wancan ne a nan, sannan wannan kuma a can. Da suratul Ibrahim Makkiya ce, Bakara ko madaniya ce.
Kun fahimci wannan abin da kyau? Magana da biyu, malaman da suka ce haza baladan aminan ɗin nan kawai tsantsan balaga ne na Larabci. An kawo shi na littaukidi, ma'anan shi ij'al hadal balada baladan aminan. An gane ko? Akwai wannan a Larabci, ij'al hadal balada baladan amina. Wasu malamai suka ce kawai wannan fa ba wani abu ne illa li'irabi ne zai canja, Allah shi ya san me yasa ya wannan abu. Yana daga cikin mu'jizan Qur'ani. Kawai na cikin tasriful ayat, shi da ya roki Allah cewa ij'al hadha baladan amina, ya Allah ka sanya wannan gari ya zamo gari amuntacce, warzuq ahlahu minas samarati, ka azurta mutanen wannan garin da 'ya'yan itace. Kuma ka kalli addu'a Annabi Ibrahim ga duk wanda ya je Makka. Makka ba a noma ba, amma duk wani ɗanyen abu kuma za ka gan shi. Ba a noma a Makka, ba su ma san noma ba, amma duk wani ɗanyen abu za babu abu bushashe. Ana busasshen tumatir, busasshen attarugu, talauci ne ma, wallahi talauci ne. Ai komai fresh shine abu. Lokacin da ya bushe, ainihin abun nan ɗin lafiyar da sun fita, rana ya tafi da su. Busasshen tattasai, shi za ka je maka ga busasshen tattasai, shi yasa kowa a bushe. Saboda Annabi Ibrahim ya ce warzuq ahlahu minas samarati, Allah ka azurta da as-samarati. Malam, ka ga apple wanda babu irin shi a nan. Mu apple din mu ma kamar mara lafiya. In ka kalli apple din Makka da apple din Najeriya, ka ce wai apple apple kenan. Komai mu daban-daban ne. Ka ga tumatur kamar shi halicci kanshi, komai daban. To addu'a ce ta iji a warzuq ahlahu minas samarati, kuma Allah ya karɓa. Amma sai ya ce man amana minhum billahi, arzikin nan ya shafi kadai man amana minhum billahi, kadai wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da kuma ranar ƙarshe. Me yasa ya sanya sharadi a nan? Amma a can kuma min zuriyati bai ce man amana billahi ba. Allah sai ya ce da shi, malamai suka ce abin da yasa ya sanya sharadi yayi ne saboda ladabi ga Allah subhanahu wataala. Dan a can ya ce Allah zuriya ta ma ka sa kowa, ya ce a banda kafirai, banda azzalumai. To shi yasa tun da an ja masa kunne a can, a nan sai ce man amana billahi, ladabi ga Allah kenan subhanahu wataala. Suka ce abu na biyu kuma, duk dan Makka ya sani arzikin da aka roƙa fa man amana billahi ne. Da ka kafirci arzikin zai gudu, sai su ƙara makalkale addini. Malaman tafsiri sun zaƙulo abubuwa da yawa. Ƙala, sai Allah ce da shi wa man kafara, har da wanda ya kafirce ba sai mun azurta shi. To saboda me? Lokaci yayi ko? Ga mun ɗauko karatu suna ta harara na suna har sun malam suna saura minti na ana shi saura minti 3. Awwal sai ka yi haƙuri. Kala ya ce wa man kafara, har ma da wanda ya kafirci. To a can Allah ya ce a abin da azzalumai, amma a nan arziki kuma sai ce wa man kafar. Saboda me? Suka ce can wata baiwa ce ta Allah da yake ba wanda ya ga dama, amma nan arziki ne na duniya datti ne a wurin Allah subhanahu wataala. A wurin Allah arzikin duniya datti ne, ke sa yana ba musulmi, yana ba kafiri. A musulmai yakan ba dan iska, yakan ba dan kirki, yakan ba dan guguwa, da mushriki da matsafi da mai kashe mutane da munafiki, kowa sai Allah ba shi. Dan me? Wannan ba wani abu ne illa hazil hayatid duniya. Sai Allah ya ce wa man kafara, har ma da wanda ya kafurce zan ba shi arziki, zan yi ruwan sama a gonan shi, zan ba shi kuɗi, zan ba shi lafiya, duk abin da zan ba musulmi shi ma zan ba shi. Amma fa fa umatti'uhu qalilan, a wata kira fa umti'uhu qalilan, zan dan je da shi daɗi ne dan kaɗan. In ka kwaɗanta daɗin duniya da daɗin lahira, wannan daɗi ne ɗan kaɗan. Shekara 70 ne, 80, 90, 100, an koma ga Allah subhanahu wataala. Can kuma abadan abadan abidi ne, har abadan abada, babu tsufa, babu mutuwa, babu rashin lafiya. To sai ce fa ummatihu qalilan, zan je da shi daɗi ne ɗan kaɗan. Suka ce qalilan ɗin nan sifatun ne ainihin ga wani na'at wanda aka shafe shi, limausufin mahzufin, ai fa ummatihu tamti'an qalilan, sai ka kaddara wannan, zan je da shi daɗi, wani ɗan jin daɗi kaɗan, sun ma'aƙarruhu ila azabin nari, sannan in tilasta mishi ko zuwa ga ainihin azaban wuta, wa bi'sal masir, Tir da makoma in ta zama wutan jahannama. Ke sa Allah ce innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Lalle kan ta munana ta zama wurin zama ko matabbata inda ita ce jahannama. Allah sai ce to bi'sal masir, tir da makoma inda ta zanto ita ce wuta. Anan Allah ya ce wanda ya kafurce ma Allah zai bashi. Fa umatti'uhu qalilan. Ke sa kar ka taba ɗaukan Allah baka wani abu na duniya cewa a yafi son ka ne akan wani. Kun fahimci wani abin da kyau? A lokacin da ka ci zaɓe, kar ka ɗauka wanda ka kayan Allah ba son shi ne. A ƙila shi Allah ma ke so, sai tsiratar da shi daga bala'in da zai shiga. Kai ɗin kuma Allah baya son ka ne baka, je ka, thumma tarhu ila azabin nari wa bisal masir. Kun fahimci wani abin da kyau? Duk wani abu da Allah baka na duniya ba iya nufin wai kai ya fi so ba, jarrabawa ce. Ya ba kafiri wanda ya fi naka, in dai wannan ne. Sai Allah yake cewa zai baka ɗan jin daɗin kaɗan, amma kuma zai tilasta mutum zuwa gidan wuta. Allah yake saboda me? Wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirdan. Su ainihin mujrimai masu laifi za a dinga jan su ne fa kamar da kake jan dabba mai fara za a je a yanka ta, a ja ta a ƙasa sai an yanka, haka ake jan su da chain zuwa gidan jahannama. Shine a tsarruhu kenan. Allah zai tilasta mutum zuwa gidan wuta, wa bi'sal masir, tir da makoma in ta zama ita ce jahannama, Allah kiyaye. Har yanzu muna cikin kisa Nabi Ibrahim, za mu tashi sati na gaba akan maganan ginin ɗakin Ka'aba. Zai faɗi ya gina Ka'aban, kafin shi an gina Ka'aban ko ba a gina ba, bayan shi an sake gina Ka'aba ko ba a gina ba. Za mu kawo wannan tarihin da kuma abin da zai biyo baya har zuwa tafsiri ɗaya ko biyu, duk yana alaƙa da Annabi Ibrahim ne da jikokin shi. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah mana afuwa. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.